Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa la'anatullahi ad-da'ima ala a'da'ihim min al-awwalina wal akhirin. To abin nan mako abubuwa da daman gaske abin nan shi kenan. Ma'atimul Hussein alaihi salam. To ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na so in sami wasu 'yan abubuwa wanda za mu ɗan duba bisa na bin kathirin ƙadnam turkufa fil Muharram sanata ida wa sittin min telefon da masu alaihi salatu wasu karbara ma'ahuma an ijnadu. To shi kenan, bari mu haƙura da abin da ya abin nan ya samu a nan gurin. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja. To insha Allah bari rawaya wannan ta an Qudama bin Zaid, amma kafin mu shige ta za mu je nan mu ɗan ɗauko wani abu da yake satin da ya wuce na mana magana akan abin da ya shafi wane ne ma muka ce Muawiya ya kashe shi, ya ƙone shi, Muhammad bin Abubakar. Muka ce ɗan shi'ar Imam Ali ne alaihi salatu wassalam, bai bi su wa'annan mutanen ba, don haka aka sami saɓani na zamantakewa. To akwai da yake shi wannan littafin ana kiransa da ihtijajin mukhalifina ne fi wilayata amirul mu'minina Ali bin Abi Talib. To hujjoji ne na ko duk wani mutum da ya san ya kawo batu akan Imam Ali ne ya cancanta abi bayan annabi, da kuma koda ta hanyar sibil da baka ne. To shi wannan Muhammad bin Abubakar ne ya rubuta masa wasiƙa ya aika wa Muawiya. To ina so a kawo dalilin da za a ji ya za a ce shi ne ya kashe shi, to za ku san abin da ya sa ya kashe shi din. An lura? To yake cewa ihtijaji Muawiya ala imamata amirul mu'minina. A cikin wasiƙar tasa ana fito abin da ake so a ɗauka a ciki shine hujja da Muawiya ya kansa ya nuna Imam Ali shine halifan annabi. An lura? To shine ake so mu fitar a ciki. Yake cewa Ibn Abil Hadidi abin nan yana ita ce ihtijaji na abin da ya shafi samin na takwas ne ma nan baki baki ne. Yake cewa Ibn Abil Hadidi fi sharhi Nahjul Balagha, Ibn Abil Hadidi a cikin sharhi Nahjul Balagha kala yace qala Nasru yani Ibn Muzahim, Nasr ibn Muzahim ya ce kala wa kataba Muhammad bin Abi Bakar ila Muawiya. Muhammad dan Abi Bakar ya rubuta wasiƙa yace min Muhammadi bin Abi Bakar ila al-Gawi Muawiya bin Sakhar. Kun ji ne kira shi ila al-Gawi Muawiya bin Sakhar, daga Muhammad dan Abi Bakar zuwa ga wawa Muawiya dan Sakhar. Bai ma ce dan Abi Sufyan ba, yace masa Ibn Sakhar, dan Sakhar. An lura? Salam ala ahli ta'atillah, amince ana sallama ce yace amma ga ma'abuta bin Allah, mimman huwa muslimun li ahli wilayatihi, daga wanda ya miƙa wuya ga ma'abuta wilaya ta Allah. Inna ma waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu alladhina yaqitu, daga ni Muhammad dan Abubakar kenan yace amma ba fa inna Allaha bi jalalatihi wa azamatihi wa sultanihi wa qudratihi. Zan dinga barin karatun ga malamai in na zo muhimmi su suna in na wannan karanta da nake suna ji wasiƙan Muhammad bin Abubakar ce da yake akwai inda nake so mu je da tsawo, to ba dole wani gun in tsaya in ce zan mana fassara da Allah da zai ci mana lokaci. Ta yake cewa wannan muqaddima ce ta Muhammad bin Abdul fa inna laha bi jalalatihi wa azamatihi wa sultanihi wa qudratihi khalaqa khalqan bila abin nan anatin wala da'afin fi quwwatihi wala hajatin bihi ila khalqihim walakinnahum khalaqahum abidan waja'ala minhum shaqiyan wa sa'idan wa gawiyan wa rashidan, kamar yadda ya siffanta shi a can baya ilal gawi Muawiya. Sun maka tara hum.
Ala ilmihi fastaba wanta jaba minhum Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ji abin da Muhammad ibn Abubakar ya kawo. Na gode ya Allah, bari a gurguje, wanda da izzarsa da buwayarsa ya halicci halittu ba da wahala ba, ba tare da ya gajiya, ba tare da ya samu rauni ba, kuma ba dan yana da buƙata ba ya halicce su. Ya halicce su ne dan sun halittarsa ne bayansa, kuma ya sanya a cikin su akwai dan wuta, akwai dan aljanna, shine minhum shaqiyan wa sa'idan wa qawiyan wa rashidan, a wa qawiyan da wawa mahaukaci, wa rashidan da kuma mai shiryayye, mai wanda yake karɓar shiriya ko mai shiryawa. Sun maka tara hum ala ilmihi, sannan ya katartar da su a bisa saninsa. Fastafa wanta jaba, ya zaɓa ya tantance, minhum daga cikin suwa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Waqtasahu bi risalatihi, yake be shi da saƙonsa. Wa katarahu li wahyihi, ya zaɓe shi da kuma wahayi. Wa atamanahu ala amrihi, ya amintar da shi a bisa al'amarinsa. Wa ba'athahu rasulan musaddiqan lima bayna yadayhi min al-kutubi, ya aiko shi manzo mai gaskatawa da abin da ya gabace shi na daga littattafai. Wa dalilan ala shara'i, sannan kuma ya zama hujja a bisa shari'o'i. Fada'a ila sabili rabbih bil hikmati wal mau'izati al hasanati, kira zuwa tabarkin ubangijinsa da hikima da kyakkyawan wa'azi. Fa kana awwalu man ajaba wa anaba, ya kasance farkon wanda ya amsa kiransa ya miƙa wuya gare shi. Wa saddaka wa aslama, ya gaskata shi ya kuma sallama. Wa sallama, ya ce shine akhuhu wa ibn ammihi, shine dan uwansa dan amminsa. In ji wa? In ji wa? Bin Abubakar ya ce wanda ya fara imani da annabi ya fara sallama shine dan uwansa dan amminsa. Wa ya ce Ali bin Abi Talibin. Fasaddaqahu bil ghaibi, ya gaskata shi da abin da yake gaibi ne, al makatum boyayye. Wa ayyadahu ala kulli hamimin, ya kuma tallafe shi akan dukkanin ma'abucin ƙiyayya ko ma'abucin soyayya. Wa waqahu kullu haulin, ya kare masa dukkanin bakin ciki. Wa wasahu bi nafsihi, ya kuma yi muwasati da annabi sallallahu alaihi wasallam da ransa. An lura in annabi aka zo kashewa ga nasa a kashe a madadin annabi. Min kulli khawfin, daga dukkanin abin tsoro. Fa haraba harbahu, yayi yaƙi yaƙin annabi. Wa abin nan wa salama silmahu, ba ana cewa inni harbin li harbikum ba, yawwa, ko harbin li harbikum silmin li silmikum, ko kuma harbin liman harabakum silmin liman salamakum, duk ana ce shine ce huwa harbin li harbihi wa salimin kuma li silmihi. Yake cewa falam yazal mubaddilan li nafsihi, bai kasance yana volunteer ba ta kansa. Ka gani ko? Sa'atil azal, gwargwadon iya rayuwarsa. Ka gani ko? Wa muqamatar raw'i, lokacin zaman lafiya yana volunteer da ransa ga annabi. Wa maqamatar rau'i, da lokacin zaman dar dar, hatta baraza sabiqan la nadira lahu, sai da ya zama mayaƙin da ya gabaci duk wasu mayaƙa fi jihadihi, a yaƙinsa. Kuma a wala maqariba lahu, babu abokin gwami fi fi'ilihi, a aikinsa. Ka gani ko? Bai da abokin gwami. Wa yake faɗa wannan maganar? Muhammad bin Abubakar, ka kumanta. To shikenan. Wa qad ra'aytuka tusammihi, na ji kana faɗin maganganu a kansa, na ji kana faɗin maganganu a kansa kai Muawiya. Wa anta anta, ga ka ga yanda kake. Ka gani ko? Wa anta anta, ga ka ga yanda kake. Wa huwa huwa, shi kuma ka san ko shi waye. A gani ko? Almubarras fi kulli hinin, wanda shine mai kwamawa a kowane yanayi dan baiwa manzon Allah abin da ya jabi kariya. Ka gani ko? Ko kuma a dukkanin fage na nagarta shine a gaba. Awwalun nasi islaman, farkon mutane mi kauya ga annabi. Wa asdaqun nasi nabiyahu niyatan, kuma yafi duk wasu mutane kyakkyawan niyya. Wa atyabun nas zuriya, kuma yafi mutane kyakkyawan yaya. Wa afdalun nasi zauja, yafi mutane abin nan mafificiyar mace. Wa khairun nasi ibn amin, yafi mutane kuma fiyayyen dan ammi, shine wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a kun lura da wannan magana? Duk wannan bayani ne na Muhammad bin Abubakar. Ya ce wa amman la'ini bin la'inu, mai littafi sai ya kawo, amma tsinanne dan tsinanne. An lura? Sai mai littafi ya sa namba 3, ga can ƙasa ya sauka, ko ba ku da littafin. Da ya sauka ƙasa sai ya ce fil masdar, a wani masdari an ce wa anta la'in bin la'in. In ji Muhammad dan ya ce da Muawiya, kai kuwa tsinanne dan tsinanne. Lam yazal anta ko lam tazal anta, In ya ce wa amma la'ini bin la'ini lam yazal, bai gushe ba, anta kai wa abuka da babanka. Amma tsinanne dan tsinanne ba kowa ba ne illa kai da babanka, ko kuma kai tsinanne dan tsinanne zama lam tazal, baka gushe ba da kai da babanka, tabgiyani lidinillah, kuna zalunci ga addinin Allah, algawa'il, zurfafan abin da ya shafi zalunci, kuma kuna zalunta manya-manyan masu tsada masu daraja a addini. Wata jihadani, kuna iya ƙoƙarin ku ala itfa'i nurillahi, wajen shafe hasken Allah. Shafe hasken Allah kaga kaman abu ya sha alƙawari cewa ba zai gushe ba yana illa dafanan dafanan, sai ya binne matsayin da saƙon da annabi ya zo da shi. Wata jama'ana ala zalikal jumu, kuna haɗo taro akan haka. Wa tabzilani fihi mala, kuna kuma abin nan din wannan din dukiya, bata dukiya akai. Wata halifani fi zalikal qaba'il, kuma kuna hada sabo, kuna neman sabo da haɗin kai da sauran kabiloli. Ala hadha, a bisa haka ne mata abuka, ubanka ya mutu. Wa ake faɗin wannan magana? Muhammad dan Abubakar. Wasiƙa ce aika ya Muawiya. A gani ko? Ala hadha mata abuka wa ala zalika khalaftahu, kai kuma haka ka gaje shi. Wa shahidu alayka bidhalika, me shaida, babbar shaida da za mu gane babanka ya mutu yana yaƙi da Annabi Muhammadu da iyalan gidansa, kai kuma ka gaje shi kan kujera, alama shine man ta'awi wa talja'u ilayka, wanda ka taro suka zo suka fake a tare da kai, min baqiyatul ahzabi, sauran rundunar uban naka, wa ru'usun nufaqi, da jagororin munafikai, wa shiqaqi, matsiyata, li rasulillahi, ga manzon Allah, wanda suka cutar da annabi. Yanzu mun ga sun zo sun tattare tare da kai. Da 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 an lura duk wanda suka je yan isga da masani da yanzu sun zo sun kewaye da me ka kira su? Shi Muawiya ya kira su ko da tawabina ko menene? He tattaro wanda da suka cutar da addini, he ce ai yanzu suna da tawabi ne, ya musu gungu, he tattara su. To shi kenan, bari ku shine Muhammad bin Abubakar ya ce mun ga duk ka tattaro su, ka gani ko? To ya ce wannan ita ce alamar cewa ka gaji ubanka a faɗa da annabi, tunda wannan na banzan da sun zo sun tare a abin da ya shafi uwunka. To shi yake cewa abin nan li rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa shahidu li Ali, shi kuma shaida ga Ali cewa shine magajin annabi, ma fadlihi, da falalarsa, wa sabiqatihi, da riganyansa, alqadima, magabaciya, ansaruhu alladhina dhakarahum Allah, mataimakansa su ne wa'anda Allah ya ambace su fil Qur'ani, a Qur'ani, wa faddalahum, ya yaba ya fifita su, wa athna alaihim, ya yabo a gare su, minal muhajirin, daga cikin muhajir, wal ansar. Mun ga su ne na tare da Ali. Wannan ya ga ya tabbatar mana cewa Ali shine magajin Annabi Muhammadu, kai kuma kai ne magajin ubanka, abin da ya shafi Abu Sufyana ko Sakar, inji Muhammad bin Abubakar. Fa hum ma'ahu kata'ib wa asaibu, su bara mazajen fama ne wajen tare da Imam Ali alayhi salatu wassalamu, kuma ya zamo bangarori na bashi gudunmawa. Yujadiluna hawlahu bi asyabihim, kuma suna zagayawa da kewaye da Imam Ali alayhi salatu wasallam da takubbansu. Wa yuhraquna dima'uhum dunahu, ana zubar da jinin su dan ba alkariya. Wal fadlu fi ittiba'ihi, falala shine abadi ko fi atba'ihi, falala tana tare da mabiya ala alaihi salatu wassalam, inji Muhammad bin wa shiqa'u wal isyanu fi khilabi, sabo da tsiyata shine ga sabawa Ali. Fa kaifa ya lakal wail, ya ce ya ka gani kai canka, ta'adulu nafsaka bi Ali, ya za a kai ka kwanan da ganga da Ali, wa huwa warisu rasulillah, shine magajin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasihu, kuma wasiyinsa, wa abu waladuhu, baban ƴaƴansa, wulduhu kenan zai zama, wa abu wulduhu, wa awwalin nasa lahu ittiba'an, farkon mutane wanda ya bi shi ya sallama masa, wa akhiruhum bihi ahadan, ƙarshen su kuma ga alƙawari, shine ya saka annabi a cikin kabari, shine na ƙarshe. Da ba ana ga wani ba, to ga dan gida yana faɗa, na gani ko? Bi kabarihi bi sirrihi, da labar yukhbiruhu bi sirrihi, yana ba shi labarin abin da yake ɓoye dinsa, shi ya san sirrin manzon Allah dai a taƙaice. Wa yushrikuhu fi amrihi, yana tarayya da shi a al'amarinsa. Wa amara aduwahu, kuma ya abin nan, wa amara aduwahu wa aina tahaduhu, ka gani ko? Yace Imam Ali alayhi salatu wassalamu shine yake tarayya da manzon Allah sallallahu alaihi fi amrihi, al'amarinsa da al'amarin maƙiyinsa. Maƙiyin annabi maƙiyin Ali ne, masoyin annabi masoyin Ali ne.
Ka gani ko? To sai ke cewa aina tahaduhu, ya zaka kai daidai kai jayayya da shi? Ka gani ko? Wa aina anta tahaduhu wa anta aduwahu wa ibn aduwi, kana maƙiyin annabi dan maƙiyin annabi. Ka gani ko? Shi ne ke cewa a abin nan fata mata'a mastatsata bi batilika, ya ce ka je ka fanta ma kai iya rayuwar da ya ga zama bisa ƙaryarka. Wala yamudda wala yamdidka ibn al-as, kuma dan asi ya je ya ci gaba da baka goyon baya yana karfa baka fi ga waya tika a cikin wautarka. Faka anna ajalika qadin qaza, ni ina ganin ma lokacin ka dabe ki, inji Muhammad bin Abubakar, dab kake da mutuwa, ka tsufa ka diddige amma baka daina makirci ba. Wa kai duka da mummunan kudurinka kado waha wa saufa, kaidin naka kuma ya zo ƙarshe ya sha gangara. Wa saufa abin nan yastabinu liman takunu al-aqiba al-uliya, da sannu wanda a kyakkyawar aƙiba ta kasance a gare shi zai bayyana. Wannan shine abin da ya aika masa. Wa'alam inna ma takayid rabbaka, kuma ka sani kana yaudarar Ubangijinka. Ba an ce yukhadi'una Allah ba walladina amanu, to ya ce kana yaudarar Ubangijinka alladhi abin nan amanta kaidahu, kana yaudarar Ubangijinka wanda ka yadda kai ma da nasa kaidin. Wa ma abin nan yukaduna la wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun, ko shine wa ayata min rauhihi, kuma ka ɗaya mai tsammani daga rau na Allah Maɗaukakin sarki da rahama. Ka gani ko? Wa huwa laka bil mirsad, yana nan bakin gate yana jiranka. Wa anta minhu fi gururin, kai kana cikin rudu ga barin Allah, billahi kenan ga Allah, wa bi ahli baitihi da wal ahli baiti rasulihi, da iyalan gidansa. Kana rudu akan a cikin al'amarin Allah, kana rudu da iyalan annabi, anka a gare ka algina ga wadatuwa. Wassalamu ala man ittaba al-huda. Wannan shine Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To yanzu wannan ita ce wasiƙar da ya tura Muawiya. Ko ta yi zafi ko ba ta yi ba ma dai wani ya ji ko. To faka dabba Muawiya, sai Muawiya ya rubuto min ya ce shi kuma min Muawiya bin Abi Sufyan ila Zari ala abihi, ya ce daga Muawiya dan Abu Sufyan zuwa ga wanda ya kwaye wa babansa baya gidan akan me? Shikenan za ku ji waye wannan wanda yake ya kwaye wa babansa baya. Sai ya ce wai Muhammad bin Abi Bakar, salamullahi ala ahli da'atillah. Shi ma Muawiya ya ce amincin Allah ya tabbata daga ma'abuta biyayya ga Allah. Amma ba'al faqad atani kitabaka, wasiƙarka ta zo min, tadhkuru fihi mallahu ahluhu, ka ambaci abin da Allah ya cancanta da shi. Eh lalle na ji ka zuga Allah a farko, fi qudrati ya qudrata sultani da ikonsa, wa ma asfa bihi nabiyahu, da abin da ya tsarkake yake banci da shi annabinsa sallallahu alaihi wa sallam, ma kalamu allaftahu wa wada'atahu, kuma ka hada da wata magana da kai ne ka kirkire ta. Kullum kun san magana ya yadda yaban da aka Allah ya yi da abin da aka faɗa na matsayin manzon Allah ya yi, amma matsayin Imam Ali sai ya ce wa ma'a kalaman allaftahu wa wada'atahu, wanda da wani magana ka da ka tsara ta ka kuma ɗoro li ra'ayika, ka ɗora shi akan ra'ayinka, fihi tadaifu, kuma akwai ɓanna a ciki da yawa. Ka gani ko? Wala abika fihi ta'anifu, kuma ka bakanta ubanka a ciki, in ji Muawiya. Zakar da haƙƙo Ali bin Abi Talib, ka ambaci haƙƙin Ali dan Abi Talib. Ka gani ko? Wa qadima sabiqatihi, daga gabatar gabatarsa, wa qarabatihi min nabiyillah, da kusancinsa da annabi, wa nusratihi, da ba da gudunmawarsa, wa muwasatihi, da muwasatinsa da annabi iyahu, fi kulli haulin, a dukkanin halin wahala, wa khawfin, da tsoro, wa hatijajika alayya, da kuma kafa hujjarka da kai a gare ni, wa fakhruka bi fadli ghayrika la bi fadlika, da kuma alfahari da kake da falala wani ba kai ba. Kun san falala wani? Yana alfahari da jagoransa, yana ji ga jagoransa, da Allah bai dace ba. Amma Muawiya da ke maki ya ce kana wani alfahari da falalar da wani aka yi ba kai ba. To shikenan mun ji din wani aka yawa, amma wannan wani ai ya fi ƙarfin wani go. To shikenan sai yake cewa bi fadli, ya ce fa ahmad wa la bi fadlika, ya ce fa ahmad ilahan sarrafa zalika alfadli anka. Sai Muawiya ya ce na gode Allah da ya sa falalar da ya ba taka bace kake faɗa.
Har wala yau zuciya ran maza ya ɓaci. Ya ce na gode Allah da ya sa falalar dai ba taka bace. Ka gani ko? Kuma waje alahu li gairika, ya bai wani ba kai ba. Faqad kunna wa abuka, haƙiƙa mun kasance mu wa abuka da babanka, ma'ana fi hayati nabiyina nara haqq ibn Abi Talibi laziman lana. Mun kasance tun lokacin annabi yana raye da mu da ubanka mun san haƙƙin na Ali ne, amma muka ga dole ma wannan abin ya zama namu. To kun ji abin da mai littafi yake so, ihtijaji Muawiya ala imamata aminu abi. Yace da ni da babanka mun san haƙƙin na Ali ne, amma mu muka tsara cewa dole ma ya dawo hannunmu. Wa mubarrizan alaina, kuma fili komai yake, mun san komai. Shine wa mubarrazan alaina, ma'ana kuma abin ba a ɓoye yake ba, mun san na Alin ne, ubanka ya san na Ali ne, na san na Ali ne. Ka gani ko? To shikenan. Sai ya ce wai falan makatara Allah linabihi ma indahu, da abinda lokacin da Allah ya zaba ubangijinsa abin da yake tare da shi, ma'ana ya karɓi manzon Allah zuwa ga rahamarsa, wa atamma lahu ma wa'adahu, ya cika masa abin da ya mara kauri, wa azhara da'awatahu, ya bayyana da'awarsa, wa aflaja hujjatahu, Allah ta'ala ya bayyana da hujjarsa, ya kafa hujjarsa, qabadahu Allahu ilai, Allah ya karɓe shi zuwa gare shi. Fa kana abuka wa faruqahu, da ubanka da faruqunsa, awwal man akharahu wa khalafahu ala zalika, su ne farkon wanda suka ture Ali, suka saba wa manzan Allah akan wannan abin da kake cewa ni ina yi. Kun lura da wannan ko? Yace ittafaqa wattasaqa, suka yi ittifaqi suka tsayu, summa da'awahu ila anfusihima, sannan suka yi ƙaryarsa cewa su ne halifofin annabi. Shine da'awahu ala anfusihima, suka yi da'awan wannan matsayin na Ali a ƙashin kansu, in ji wa Muawiya zuwa raddi yake Muhammad bin Abubakar. Fa abada anhuma wa takalla alaihima, kuma ya ɗaga musu kafa, ya kau da kai yayi kaman baya nan, bai ce musu komai ba shi Imam Ali alaihi salatu wasalam. Kuma mun san mun karanta bara anan adadin da annabi ya faɗa, Ali in ka samu to ka karɓi haƙƙinka, in baka samu wannan adadi ba to ka bar su kawai. Mutum 40 kawai cikin sahabbai an samu wanda ya dawwama akan wannan wasici da muka yi, to a ɗau takobi a daidaita su wa'ancan, a gyara musu zama. In ko ba a samu 40 ba to a bar su. Ka gani ko? To shine sai yake cewa wannan ne madalin da yasa wasu in suka yi istinbadi ko malaman fiqh ne suka fita cewa haramun ne mutanen da suka kai 40 musulmi su rayu a ƙarshen gwamnatin da ba ta musulunci ba. Wannan shine dalilin da zai kawo mutanen da zai kai 40 haramun ne su rayu ƙarƙashin gwamnatin da ba musulunci ta musulunci ba. To wannan dalilin shine ya kawo ake kawo wannan batu tun kan tawaye, ana san ana yawan faɗin irin wannan ko lokacin tunatarwa. To shine sai yake cewa abin nan fahamma bil humumi, fahamma bihi al humumu, da su suka ƙunshi baƙin ciki, su ɗin su suke yi, amma kuma su ne da baƙin ciki akan abin da suka yi. Domin me? Sun san kayan ƙwace ne suke da shi. Ka gani ko? Wa aradu bihi al'azim, suka nufi kuma babban al'amari da shi. Me babban abin? Su kashe shi. Fata ba'ahuma wa sallama lahuma, ya bi su haka ya sakan musu. An lura, amma ya bi su a matsayin su ne halifin manala? A'a, ya bi su a bisa wancan alƙawarin na annabi, in bai samu mataimaka kawai ya zuba musu ido, sai ya zuba musu ido. Ka gani ko? La yushawiranihi, ba sa neman shawarar sa fi amrihi ma al'amarin su, wala yattali'anihi ala sirrihi ma, ba sa gaya masa abin da suka shirya a sirrin su, hatta qubila, har aka karɓi rayuwarsu. Ka gani ko? Yace wan qada amrahuma, lamarin su ya ƙare, sun maƙama ba'adahuma thalithahuma, sannan na ukun su ya tsaya. Waye na ukun? Muawiya ya fasara ya ce Usman bin Affan, ya hadi bi hadihima, yake ya ɗori a bisa abin nan tsarin su, wa yasiru bi sayratihima, ya tafi kan sunnar su. Nan ma kaga kafin Usman ya hawa an gaya Imam Ali in zai tafi sunnar wani da wani ya karɓa, ya ce a zai tafi dai sunnar Allah da Annabi. Suka ce to su ba su yarda ba. Sai shine na ukun ya samu, kaga an shiga uku ai. To shi sai ya dora a sunnar wani da wani da Ali ya ce ba zai tafi akai ba. Yace abin nan fa abatahu anta wa sahibaka hatta tsama'a fihi al-aqasi, Yace amma da kai da dan uwanka abokinka Abdullahi dan Umar shi ma, ya ce kuka haɗe kai kuka ba su kunya, ko shi wannan bawan Allah Usman na ukun da ya zo ko bi har sai ya zamo a tsama fihil a ƙasi na nesa suka yi tsarai a ƙashin kansu, ma'ana wanda bai da ma ahaliyar ya rena shi ya rena min alal ma'asi na ga ma'abuta sabo. Ka gani ko? Wa baɗantu malahu, kuka ɓoye masa wani abu, ma'ana sun zauna a ƙarƙashin ba tare da suna tare da shi ba. Wa zahartu ma alayhi, kuka yi tallabi wani a kansa. Wa kashaftu ma lahu adawata, kuma kuka waye masa adawa ku. Wa abin nan atabalagtu ma minhu manaku, kuma har sai da kuka kai ƙarshen gurin da kuka yi tagir ku kai a wajensa. Ka gani ko? Fa kusa zaraka ibn Abubakar, ya ce ka shiga hankalinka ya gani Abubakar, fatara wa bala amrika. Ka gani ko? Kuma a za ka ga sakamakon aikinka. Me ya masa? Ka gani ko? Yace da sannan za ka ga sakamakon aikinka. Yake cewa abin nan an tasawi aw tawazi man yazinil jibala hilmahu, kai kana so ka daidaita kanka da wanda ake iya auna nauyin dutse da nauyin imaninsa. Wala iyalina ala qishri qanatihi wala yadruku a zuma da anatihi, wanda ba wanda ya zama za a iya karkata zuwa ƙishiri na kanatihi, abin da ya shafi ƙishir ɗan kwansan kwanso. An lura ai an samu kwarɗo a jikinsa, shi ma yakan yi kwarɗo ko? Ita wani irinsa ake cewa ƙishiri, kwarɗo ko in ce sassaƙi. To a jikinsa sassaƙen sassaƙi na matsayin Ali ba za su iya samu ba. Wala ya idruku zu abin nan mada anatahu, kuma sannan ma'abuta wani matsayi ba su iya cimma fagen matsayinsa ba. A shi ne wace abuka abin nan mahadalahu mahanatahu, babanka ya shimfiɗa masa mahanatuhu a injinsa, wa bana mulkahu wa shadahu, ya gina masa mulkinsa ya kuma ƙarfafe shi. Fa in yakun ma nahnu fihi sawaban, in abin da muke akai yanzu kake sukan mu da shi daidai ne, fa abuka awwaluhu, babanka ne ya fara yi. Wa in yakun jawran, in ma ba daidai ba ne, fa abuka assasuhu ko ussuhu, babanka ne ya asasa. Wa nahnu shuraka'ihi, mu kuma mun yi tarayya da shi. Wa ya hadihi abin da ya shafi wa bi hadihi akadna, abin da ya dora mu akai ne muka riƙe. Wa bi fi'lihi ikita daina, aikin sa muka koyi da shi. Ra'ayna abaka fa'ala ma fa'ala, mun ga babanka ya aikata abin da ya aikata. Wa daina abin nan mithaluhu, mu ma sai ya zama tana cewa muka yi namu itida'in irin nasa. Waƙata daina muka yi koyi bi fi'alihi da aikinsa. Yace fa abba abaka bima badalaka auda, saboda ka ci gaba da aibata babanka da duk abin da ya ga dama ko ka bari. Kun lura? Ci gaba da aibata babanka da abin da ya ga dama ko kuma ka bari. Wassalamu ala man anaba wa waraba an gawayatihi wa taba. Amince ya tabbata ga wanda ya tuba ya karkata ya dawo daga wauta samana ya mai da wata zuwa ga Muhammad bin Abubakar. Wato biyayya ga Aminu Mu'min alaihi salatu wassalam wauta ce. To wannan shine abin da shi mai littafi ya kawo wannan batu a kansa. Saboda haka akwai na Abdullahi dan Umar, amma ba za mu yi yanzu ba saboda lokaci ya ruga da gudu. Za mu yi haƙuri da na shi Abdullahi dan Umar ɗin, ina jin mu tafi nan gurin shi kuma asalin abin da ya shafi ita abin ɓannar da aka yi ta dalilin wannan abin da suka yi, sai mu haƙura sai gobe. Warawa bi isnadi an Qudama bin Za'ida an abihi, an rawar da sanadi irin nasa daga Qudama dan Za'ida, qala Ali bin Husayn, Ali dan Husayn alayhi salam ya ce balagani ya Za'ida, sako ya zo mini ya kai Za'ida, annaka tazuru qabra abi, kana ziyaran kabarin babana abin nan, kana ziyarar kabarin Abi Abdullahi al-Husayn, kabarin yawa Abi Abdullahi al-Husayn alayhi salam, amince Allah ya taba a hayana wani lokaci. Fa qultu, ya ce inna zalika lakum, wannan ai haƙi ne naku, balaga allura haƙi ne naku. Fa qala li, sai ce Falamma inna zalika lakuma balaga, yanzu wannan abin ya zo muku. Faqala li, sai ya ce mini, falamma falimadha tafa'ala zalika, me yasa kake ziyararsa? Walaka makanin inda sultanika, kana da kuma matsayi a wajen sarkinka, alladhi la yahtamilu ahadan ala mahabbatina wa tafdilina wa dhikri fadailina wal wajibu ala hadhihi al umma min haqqina. Yace kana da matsayi a wajen sarkin da shi bai daurewa ya ji wani yana son mu ko yana bibita mu ko yana ambata falalolin mu, alhalin wajibi ne namu ya faɗi wajibin mu ala hadhihi al'umma. Bai so ya ji ana faɗin wajibin da yake namu ne akan wannan al'umma a min haƙƙina, na daga haƙƙin mu. Fa qul, ya ce, wallahi ma uridu bi dhalika illa Allah. Yace ni ziyarar da nake kaiwa Abi Abdullahi ba ina yi dan kowa ba ne sai dan Allah wa rasulihi da wa rasulahu da manzansa. Wala ahfalu bi sakni man saqada, ban damu da fishin mai fusata ba. Wala yukbiru fi sadri makruhu yanalani bi sababihi, kuma wallahi raina ban damu ba da duk wani abin kin da zai same ni akan na ziyarci Abi Abdullahi Husaini. Faqala, sai ya ce, wallahi inna zalika laka zalika. Imamu Zainul Abidin ya ce to haƙiƙa wannan haka ne. Wallahi inna zalika laka zalika, tsakaninka da Allah, ka rantse da Allah wannan abin da ka faɗa haka ne. Fa qultu wallahi inna zalika laka zalika, ya ce wallahi haka ne. Yaqulu thalasan, ya faɗa sau uku, wa aqulu ha thalasan, ni ma ina faɗa sau uku. Fa qala abshir summa abshir summa abshir, ya ce to albishirinka sannan albishirinka sannan albishirinka. Fala ukbirannaka bi khabarin kana indi, zan baka labarin da yake tare da ni fil nakhabal makhzul, ka gani ko, a cikin wani nakhab wanda yake taskatacce boyayye. Fa innahu lamma asabana bi taffi ma asabana wa qatala abi alaihi salam, a lokacin da abin da ya same mu a Karbala ya same mu, ita ce taffi, wa qatala abi alaihi salam, aka kashe babana, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wa qatala man kana ma'ahu, aka kashe din na tare da shi, min walidihi, daga ƴaƴayensa, wa ikiwatihi, da ƴan uwansa, wa sa'ir ahlihi, da sauran ahalinsa. Wa hamalat abin nan hurmatuna, wa humilat hurmatuna hurmatuhu, aka ɗauki ƴaƴayensa, wa nisa'uhu, da matansa, alal akatabi, akan sirada, ƙashin sirada, shine akatabi, iradu binal Kufa, ana tinkarar Kufa da mu. Faj'iltu anzuru ilaihim, sai nake kallon su, sara'a walam yuwaru. Yace lokacin da aka ɗauki hurmatina da 'yan matanmu da matan babanninmu, aka ɗora su akan ƙashin sirar da raƙuma mara shimfiɗa, iya ƙashin kawai. Yace faj'iltu anzuru ilaihim, an ɗaure maza a tafi da wani, kuma sai nake kallon gawarwakin babana da mataimakansa da 'yan uwana, walam yuwa sar'a, ga su nan zube a daji, walam yuwaru, ba abin ne sa kabari ba, za a tafi a bar su. Fa azama zalika fi sadri, hakan yi min girma a kirjina. Washtadda lima ara minhum qalqi, ya nan a kukana da damuwa ta tsananta kan abin da na gani tattare da su. Fakadat nafsi takhruju, har sai da kamar raina ta fita. Wata bayyana zalika minni ammati, sai da Zainab ammata, yar uwar babana, ta gano haka daga ni, salamullahi alaiha, Zainab al-Kubra bintu Ali alayhi salam. Faqala, sai ta ce mini, mali araka tajudu bi nafsika, ya na ganka kana son fitar da ranka da kanka. An lura, ya baqiyatu jaddi, ya kai sauran abin da ya rage wa kakana, wa abi, da babana, wa akhawati ko wa ikiwati, da yan uwana. Fa qultu, sai na ce mata, wa kaifa la ajza'u wa ahla'u, ya za a yi ba zan kakare ba, ya za a yi ba zan yi yunkurin mutuwa ba? Wa qad ara sayyidi wa ikhwati wa umumati wa walad ammi wa ahli, alhalin gashi ina ganin shugabana, wa ikhwati, da yan uwana, wa umumati, da ammomina, yan uwan babana, wa wulda ammi, da 'ya'yan ammina, wa ahli, da family ɗina gaba ɗaya, musri'ina bi dima'ihim, ga sunan kwance cikin jinanansu, murmilina bil ara, Sun an damalmala su da rairayi. Musulmina la yukaffaruna, gaba ɗaya an musu tsirara. La yukaffaruna, ba a yi musu likabani ba, wala yuwaruna, ba a saka su a kabari an rufe ba, za a taba a ba su. Wala ya arju alaihim ahadun wala yuqarribuhum bi sharrin. An musu wannan abin ba tare da wani yana neman su da rauni da suka yi mabba ko wani sharri. Ka annahum ahlin min ad-dailami wal khazar, kai ka ce mutanen irin Dailam ne da Khazar. Kamar yanzu misali in aka kwatanta misalin da ya ƙara wa'annan, kamar an ce yan kidnapping ko a ce an kai, kamar harin da aka kai mana, malamai wasu da suke kwatanta cewa Malam Zakzaki da almajiransa ba wani suka sara ba, ba wani suka harba ba, ba wani suka kashe ba, amma an zo an musu wulaƙanci, an bar su a watse, gawarwakin sai sojoji suka taka, an bi ta kai da tanka, an ƙona abin da ya shafi wanda ba su ƙarasa mutuwa ba, ba tare da sun yi laifi ba. Kai ka ce su ne yan kidnapping misali, alal aƙalla a yanzu. To shine sai yake cewa faƙalat, sai ta ce masa la yajizu unnaka matara, to wannan abin da ka gani kar ya dame ka, ya baqiyatu jaddi wa ikwati. Yace fa wallahi inna zalika la ahadin min rasulillahi ila jaddika wa abika wa ammika. Tace na rantse ma da Allah, wannan shine alƙawarin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi sallama yayi wa kakanka Ali wa abika, shine alƙawarin da ya gaya wa babanka Husaini, wa ammuka da amminka Hassan. Wannan tace Annabi Muhammad ya gaya mana zaman za a yi mana wannan abun. Wala qad akadha Allahu mithaqa unasin min hadhihi al-ummati, haƙiƙa Allah ya ɗauki alƙawari na wasu mutane a cikin wannan al'umma tamu. La ta'rifuhum fara'inatu hadhihi al-umma, fir'aunonin wannan al'umma ba su san su ba. Wa hum ma'rufuna fi ahli samawati, amma mazuwa sammai sun san su. Annahum yajma'una hadhihi al'adha, za su zo su haɗa wannan gaɓoɓi da aka gutsutsire, almutafarriqa, wadda ta rarrabu da jikunanta, faiwarunaha, si mata kabari. Wa hadhihi aljusumul mudarraja, da wannan jikunkunan da aka kunkumbura su da bugu da sara. Wa yansubuna li hadha tabbi alaman, kuma wannan fili na Karbala za su sa masa alami, li kabari abika, za su sa alami a kabarin babanka sayyidu shuhada, shugaban shahidai, la yudrasu athruhu, wanda ba za a iya batar da asali da tasirin kabarin babanka ba, wala ya afu rasmahu, ba kuma za a shafe alaman kabarin babanka ba, ala kururin layali wal ayyam, bisa tsawon darerai da raneku. Wala yajtahidanna a'immatul kubri, kuma Bilal ladhi jagoran kafirci za su iya iyawansu, wa ashiya'id dalala, da mabiya bata, fi mahawi, wajen sai sun batar da kabarin babanka da kakanka da sauran shahidan Karbala, wa tatmisi shi, da shafe shi. Amma fala yazadu athruhu illa zuhuran, amma ba abin da zai karawa abin nan tasirin kabarin babanka sai bayyana, wa amruhu, ba abin da zai karawa al'amarinsa illa ulwan, sai ɗaukaka. Wannan shine abin da Imamu Zainul Abidin salamullah alai ya gaya wa Sayyida Zainab al-Kubra salamullahi alaiha akan al'amarin abin nan karkashe shi Imam Hussein da aka yi, za a tafi a basa a filin Karbala ba tare da an musu jana'iza ba. To zan tsaya mana anan, tafiyar mu ta yi tsawo da yawa, amma za mu yada zango a nan. Goban in Allah ya ba mu dama shi ma mu zaɓa. Duk tsallake tsallake muke, akwai abubuwa masu muhimmanci, amma dai wannan shine darasin da za mu ɗauka a ciki. Na farko, wa'ancan ihtijaji na Abubakar, ai Muhammad bin Abubakar da ya kafa wa Muawiya, za a ji dalilin da ya sa Muawiya ya haɗa kutun gwilar da sai da ya kashe shi. Bayan ya kashe shi kuma ya zo ya kashe ƴar uwarsa yayarsa Aisha matan manzon Allah a rami, ramin da bamu ji an ce ita ma an ciro ta ba, da ta zo ta faɗa ta haɗu da abin da ta haɗu a ciki da ya zuba na makircinsa ba tare da an ciro ta a ciki ba. Amma ta iya wakila In karatun mutum ya zurfafa za a ji labari, amma dai a nan ban san wanda ya taɓa jin labarin an san ina ne kabarin ita sai da Aisha ba, sai wannan ramin da shi Mu'awiya ya gina ta faɗa a ciki. Kuma to wa ma isa ya zo ya ciro ta? Ai ba wanda ya isa. Duk wanda ya zo ya nuna yana son ya ciro ta, to shi ma kwanansa ya ƙare, za a kashe shi da makida da makirci. Ka gani ko? To wannan shine da kuma batun da shi Muhammad dan Abubakar ya kasance yayi. Mu'awiya gasa shi yadda kasan an mana a gyalle su, yadda kasan su ta suka yi mana, kamar a wajen Mu'awiya suka koya. A buge mutum ba ma sai ya karasa mutuwa ba, a banka masa wuta ya ƙone. Haka yi wa Muhammad bin Abubakar. Dan me? Saboda wannan gaskiya da ya gaya musu. To kaga ashe masu ce mana biɗa muke ba wanda ya a yan baya, to lalle su je su a ƙara shiga makaranta a yi karatu, za a san cewa ba ƙirƙira muka yi ba, ba ƙarya ba ne ba. In ko mutum ya ce ƙarya ne, to zai duba littattafai ga sanan bululu da ake kawa na wannan tarihi. To balantana ma gashi nan yanzu rawahu kowa da kowa, kuma al'umma sun yunƙura suna tasowa, wanda ma suke shakku kar su faɗa, tunda abin azalimai ne magada azalimai. In an ji kana da alaka kana tausaya Imam Husaini, to kawai sunan ka wai ɗan Shi'a. Saboda kan an tashi operation Shi'a za a kashe kowa, za a haɗa hadda kai. To yanzu na ga mutane kowa ya yi ruwa da tsaki, shi ma ya shirya a mutuwa saboda ala khatl Husaini salamullah alai. To insha Allah, Allah ta'ala ka tabbatar da mu, wa'inda kuma ba su gane ba su kuma, to Allah ta'ala mai rabo ka haska masa, wanda kuma ya gani ya rufe ido, to Allah kai mana maganinsa, ka tona musu asiri, ka tona wa iyayen gidansu na baya asiri kamar yadda suke tona wa kansu. Yau dai mun ji abubuwan da Muawiya da bakinsa ya faɗa cewa abin da ya yi na ƙwace mulki, yana gaya Muhammad bin Abubakar, ya ce baban Muhammad ɗin ne da abokinsa Farukunsa suka assasa. Kuma wannan karatu ne, ba labari muke yi labaran duniya ba ne ba, karatu ne. Saboda haka kada masu karautu su je su kuma su dinga hauka akan mumbari ba tare da sun buɗe littafi ba. Ɗauko littafi kai karatu na gaske, kuma ba karatun salabas ake yi ba. A'a, al'amarin musulunci ya fi ƙarfin karatun salabas. Karatun salabas wannan abin nan foundation ne ake zama ma ka san baki, sai ka zo ka fara karatu. Yawwa, ka je ka shiga soraye, duk malaman soro in ka shiga cikin su za ka gani sai ka kaɓe maka littattafai su ma bayanai na abin da ya shafi a qadiyya ta Abi Abdullahi al-Hussein. To assalamu ala Hussein wa ala Ali bin Hussein wa ala aulad Hussein wa ala ashabil Hussein wa la anta ala adaihim min al-awwalin wal akhirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah sai Allah ya kai mu gobe, insha Allah sai mu dora.